Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan kuji malaman ɗarika sun yi taron manema labarai inda suka bayyana cewa ba za su yi mukabala da Malam Triumph ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Malaman ɗarika sun yi taron manema labarai inda suka bayyana cewa ba za su zo su yi mukabala da Lawal Triumph ba. Mu ba za mu yi mukabala da Sheikh Lawal Triumph ba, mu so muke kwamitin shura ta yi masa tambayoyi kan taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, cewar 'yan ɗarika da suka shigar da korafi.
Wannan mutumi a titsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Fakat tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a'a, daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan tumaki? Ana magana Annabi ka kawo magana 'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan arna, kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, wal iyazu billahi? Daidai ne a siffanta Annabi da ya halaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da kuma kwarkwata, da kuma kwarkwata? Shi wannan bawan Allah duk duniya ta ji ta gani, duk inda aka yabi Annabi, mu'jiza ta zo ta Annabi, kore ta yake. Duk inda aka jingina wa Annabi dauɗa da ƙazanta, sai ya tabbatar da ita. Wannan halinsa ne, kuma yana samun goyon baya ne daga 'yan izala na jihar Kano da na Najeriya. To su
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.